Duk wanda yake yin sallar dare, zaka samu kuma matsala a wurinsa akan sallar rana? Idan sallar rana tana gagarar waɗansu, za a kawo maganan gagarar waɗansu akan sallar dare? Idan mutum yana makara akan sallar rana, za a samu mai sallar dare kuma a ce zai makara akan sallar rana? Mutumin da yake yi tashi ƙarfe 3, ƙarfe 2, ƙarfe 1 ya yi sallah, za a rasa sallah a wurinsa ƙarfe 1 rana, ƙarfe 4 rana? Wannan shi ne muhimmancin ƙiyamun laili, saboda duk abin da aka ɗora maka mai nauyi a addini, in kana ƙiyamun laili zai maka sauƙi, saboda za mu ɗora maka abin da yake da nauyi. Wannan abun an ɗora maka, allazi anqadha zahrak, ya sa bayanka yayi nauyi, amma da ƙiyamun laili zai maka sauƙi. Haka duk abin da yayi wahala, ƙiyamun laili yana sauƙaƙa shi. Sannan kuma sallah a cikin dare, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya riƙe ta, to Allah ya nuna cewa ya bi tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda Allah maɗaukakin sarki tun da ya naɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin jagora kan kowa, sai Allah ya ce to ka riƙe sallar dare, saboda zai sa a ɗaga ka a matsayin da ba wanda ya taka wannan matsayin. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, saboda me? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To kuma duk wanda ya bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma haka zai yi. Shi yasa Allah ya yaba shi da shi da waɗanda suke qiyamul laili. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu, kaidawa wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, da waɗansu wanda suke tare da kai, amma waɗansu ba kowa ba, su ma suna yin irin naka. Haka duk wanda yake so ya yi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to bayan ya cika sallar rana, a riƙa samun sa yana sallar dare. Sallar dare tana da muhimmancin da in dai ka gane ta kuma Allah ya baka muwafaka, wallahi ba za ka bari a barka a baya ba. Jama'a, mu koyi wannan falala ta tashi a cikin dare mu yi sallah. Ka koya wa kanka. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya ce wani Nana Aisha ta ce, ya Rasulallah, ka ɗan samu ka huta mana, na so mu ɗan yi hira. Sai ce, ya Aisha tu da'ini a'bud rabbi, ya Aisha, barni in gana da Ubangiji na, daren nan ba naki ke kaɗai bace. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam abin tausayi, tana kallon sa, ita ba sallar take yi ba. Ta ce ya tashi yayi sallah, yayi sallah, yayi sallah, yayi kuka, yayi kuka. Ai ba a saba ganin irin wannan a sallar farilla ba. Shi yasa imani ya jiƙa ka sosai, ka ji ka tsuma da imani, ka ji da gaske jazaba ta kama ka ta imanin tauhidi, ba na bid'a ba, wallahi sai a cikin qiyamul laili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yayi sallah, yayi kuka, yayi kuka. Tace yayi ruku'u, yayi kuka, yayi kuka, ya tashi yayi kuka, yayi kuka. Tace wallahi bai daina sallah ba tun da ya ce mata, tace ina so in yi hira da kai ya Rasulullah. Sai ce ki haƙuri, ina so in gana da Ubangiji na, ki bani time. Tace wallahi bai daina sallah ba sai da Jibril, sai da Bilal ya zo ya ce ya Rasulullah, an kira sallah fa. Sai manzon Allah sai ya raka a alfajir ya fita. Ta ce yakan yi sallah saboda ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam jikinsa akwai alamar hutu. Jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam taushinsa. Sahal ya ce idan ka yi hannu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka gane cewa lallai taushi, ashe akwai abin da ya fi auduga taushi. Don haka duk yadda kake ji ka haɗu da jikinka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka kai na Muhammadu Rasulullahi ba. Ga kyan gaɓoɓi, ga kyan sura, ga cikan halitta. In akwai abin da za a iya ba wa wani na cikan halitta da kwarjininsa, to an ba shi ne bayan an ba wa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wannan jikin ya sadaukar da shi ga Allah, ya ce da'ini a'bud rabbi, ki bar ni in bauta wa ubangijin da ya gina wannan jiki. Shi yasa in ya tsaya ya fara sallah, Ta ce yusalli, ya ce fala tasal an tulihinna wa husnihinna, kar ma ka tambaye ni tsayin sallar da kyan sallar. Irin sallah ne fa wanda Ummu Salama ta ce idan ya tashi karatu, ta ce ya qara'u ayatan aya, baya hada aya biyu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya tsaya. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Tace irin karatun da zaka iya fassarawa inda kana bin sa, kana yi yana yi kana fassarawa, haka yake karatu. Amma a irin wannan karatun, Huzaifa yace na bi shi sallah, ya karanta Fatiha, ya ɗauko Baƙara ya sauke ta, izu nawa? Ya ɗauko Nisa'i ya sauke ta, ya ɗauko Ali Imrana ya sauke ta. In ka haɗa ya zama nawa? Izu 10.5. Ya ce yana tsaye ƙyam, ƙumin laila illa ƙalila. Ya ce ka yi sallah a cikin dare sai ɗan kaɗan za ka rage. Haka duk wanda ya bi irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, zai zama cikin wa ta'ifatun minal ladina ma'ak, waɗanda suke tare da kai su ma haka suke yi. Don haka ƙiyamun laili wato sallah ce da Allah Maɗaukakin sarki ya girmama al'amarinta a cikin Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya muhimmantar da ita a cikin hadisi. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce dukkan bayin Allah in dai nagari ne to suna sallah da daddare. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Da waɗanda suke kwana suna sujada suna tsayuwa ga ubangijinsu. Wace sallah ce ake kwana ana yi? Aka san ba sallah farilla bace. Sannan Allah ya yabi ya ce duk waɗanda suke da ilimi, in dai sun san Allah kuma sun bambanta da sauran mutane, to suna ƙiyamun laili. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce waɗanda suka sani ai ba za su yi daidai da waɗanda ba su sani ba. Waɗanda suka sani kan a cikin dare a nan ne suke guna sun sani. Ana al-laili, awoyin cikin dare, sajidan wa qa'ima, yana sujada yana tsayuwa, yahdharu al-akhirah, yana tsoron lahira, wa yarju rahmata rabbi, kuma yana kwaɗayin rahama a wurin Ubangiji. Allah ya ce amma sai masu hankali ke gane wannan.